Oyo ku yanzu tunda Qur'ani ya ce al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan, sai ya zama kuma galibi dai in ka tafi karkara har yanzu aka ga matasan su malam, daga wanda zai ɗaura wani abu mai kama da cross, sai masu shaye-shaye, sai masu waƙoƙin anna. Za ka ga abubuwan da ake nema a karkara irin na da kusan yanzu ka iya cewa babu shi gaskiya da yawa, ya yi ƙaranci ƙwarai. Biranen kuma walillahi alhamdu wal minna, duk da yawan da ake da shi, kawai abu ɗaya ne za ka iya ƙila cewa akwai a karkara, shine Hausa ta asali. Ko ƙila ana iya cewa wannan, amma sauran abubuwa to sai dai kyawun kuma iska da za a shaƙa da sauransu. Allah ta'ala ya mana jagora. Saboda haka dai almuhim, a Larabawa suna da irin wannan, su tura 'ya'yayensu karkara domin a shayar da su a can, su taso su zama masu jarumta, domin a ɗabi'ar rayuwar karkara a wancan lokacin rayuwa ce da za a riƙa hawa saman duwatsu ana sauka ana kiwo. So kuma kaga duk wanda zai hau dutse ya sauka ya shiga can ya faɗa can, to zai zama a gaɓaɓuwansa sun yi ƙwari, kamar yadda Suratu Yusuf, menene ayan can take cewa? Subhanallahi, arsilhu ma'ana yarta wa yal'ab. Saboda haka zai yi kiwo kuma zai wasa. So wannan ɗabi'ar yara ne da tsalle-tsalle, wanda Laraba suna cewa wai menene, alharakat tuqawi al-adlat. Saboda haka duk lokacin da zai zama ana motsa jiki, gaɓaɓuwa za su yi ƙwari kuma za su yi ƙarfi. So wannan kuma kaga ko a yanzu a cikin gari in dai aka samu tsari za a yi, har a cikin makarantu da sauransu. Almuhim, a rayuwar karkara a wancan lokacin yana nesa da gurɓacewan yare, yana nesa da gurɓacewan tarbiyya, yana nesa da gurɓacewar hatta harshe, wanda yake a wancan lokacin kuma mutum ya taso da irin wannan, to wata daraja ce, wata ɗaukaka ce. Har bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi zamunan da za ka ga mutane suna kai ‘ya'yayensu, kai wani ma da girmansa zai zaɓi kawai bari ya tafi karkara ya je kiwon raƙuma don ya samu gwalagwalan kalmomin Larabci. Wannan yasa a cikin al'aimatul arba'a gaba ɗaya, to babu wani wanda yake da ƙwarewa a babin Larabci sama da al'imamu Shafi'i. Kuma kusan shi da girmansa lokacin ya ma fara karantarwa, ya zaɓi kawai bari ya koma rayuwar ƙauye don ya je ya sake shiri game da Larabci. Sai da aka waye gari al'imamu Shafi'i yana da diwani ta musamman ta Larabci, duk da kasancewansa imam ne na addinin Musulunci da malami ne a kowane irin kusurwa na ilimin shari'a. So amma kuma a babin Larabci har waɗanda suke ma ƙwararru ne a harkar Larabcin suna yin kwatance da shi. So wannan dai duka yana nuna mana wato abin da zai amfanar da yaro a lokacin da yake gaban ƙuruciya, to iyaye ba sa sakaci da shi. Saboda haka mu ma a yanzu a wannan zamanin namu, ta yadda abin zai amfane mu, menene idan aka yi wa yaro an masa gata? Menene idan aka yi wa yaro an ƙarfafe shi? Shin a kai shi badiyatu Bani Sa'ad ko badiyatu Bani Fulan, ko kuwa a samu wata makaranta nagartacciya a kai shi? Kila an gane. Saboda haka ire-iren wannan har yanzu akwai wuraren da yake idan ana barin yara suna mu'amala da wurin, rayuwarsu za ta iya gurɓacewa. So kaga dai har yanzu waɗannan abubuwan yadda za a yi a tarbiyyanci yara kuma su taso cikin mutunci da nagarta da ɗabi'u masu kyau da addini da tarbiyya, to wannan wani abu ne da yake kan iyaye. Muna fatan Allah ta'ala ya mana muwafaka. Mala ya ce wa qaddara Allahu an ja'at niswatun min Bani Sa'ad bin Bakarin bin Hawazin yatlubuna ar-ru'ada فعرض النبي صلى الله عليه وسلم عليهن كلهن فأبين أن يرضعنه لأجل يتمه، ولم تجد إحدى النسوة وهي حليمة بنت أبي ذؤيب رضيئا، فأخذته صلى الله عليه وسلم وحظيت به حظوة.
Igtabata laha al-akharun. Mala ya ce wa qaddara Allahu an ja'at niswatun min bani Sa'ad ibn Bakr bin Hawazana yatlubuna ruda'a. Wato Allah ta'ala sai ya kaddara a daidai gaban lokacin da ake nemawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce za ta shayar da shi, a daidai gaban da Annabi ya kai adadin kwanakin da al'adar Larabawa, to mahaifiyar shi za ta iya miƙa shi zuwa ga mai shayarwa. So a wannan gaban sai Allah ya kaddara cikin ƙauyakun da suke shigowa Makka, to ƙabilar Banu Sa'ad ne suka shigo a wannan lokacin. Bayan sun shigo suna neman waɗanda za su shayar, fa'uridan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama alaihinna kullihinna. Dukkan matayen da suka zo tare da mazajensu sai aka bijirar musu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa abaina an yurdi'nahu li ajli yutmihi. Kowace sai ta ƙi amsan shi ta shayar da shi saboda maraicinsa. Wato duk wacce ta zo sai aka ce mata ai maraya ne, bai da mahaifi, sai ta ƙyale shi. To me yasa suke ƙyale shi? Ba wai dan ba za a biya su abin da aka yi yarjejeniya da su ba ne. Su ba suna kallon kuɗin shayar wannan na yarjejeniya ba ne. Abin da ya fi ɗaukan hankalinsu shine lokaci bayan lokaci mahaifin da mahaifiyan za su tafi ƙauyen su ziyarci ɗansu. To ɗan alherin nan da ake yi ya fi ba su sha'awa sama da wannan kuɗin jingan da aka yi na shayarwa. To idan ya zama ba shi da mahaifi a raye a tunaninsu, to zai zama ba za a riƙa samun irin ɗan waɗancan abubuwan ba. Wannan yasa sai suka ainihin wato kewaye shi, suka je suka nemi wasu daban. Walam tajid ihdan niswa wa hiya Halimatu bintu Abi Dhu'aibin radi'an. Sai ɗaya daga cikin waɗannan matayen bata samu wanda za ta shayar ba. Kamar yadda kissan take da faɗinta, adadin kwanakin da suka saba yi sun shigo sun tsaya a gefen garin Makka, sun kafa tentunansu, sukan shiga cikin gari ne suna bi lungu da saƙo na garin. Akwai irin salon maganan da suke yi, su mutanen garin sun gane waɗannan mata ne masu neman shayarwa. Za su shiga lungu da saƙo da ko'ina. To sun gama adadin kwanakinsu kuma kowa ta samu. Ita wannan Halima ɗin ita ce bata samu ba. Har adadin kwanakin da suka ɗibo ya ƙare, kuma suna tahowa da guziri ne. Suka yi mata kara, suka ƙara mata wasu kwanaki, bata samu ba. Har suka ije ranar tafiya. A daren ranar da za su tafi suka yanke shawara ita da mijinta cewa to su haƙura su rungumi ƙaddara, su je su anso wancan marayan. Allahu akbar. Laraba suna cewa rubba darratin nafi'a. Da yawa Allah ta'ala yakan yi ma bawa wani abu, shi a lokacin da aka yi masa, Allah ya masa wannan, sai ya fahimci kamar ya takura, kamar ya kuntata, kamar Allah ya hana shi kaza, ko Allah ya jarabce shi, ashe alheri Allah yake nufi da shi. Kafin lokacin da ta ɗauko shin, tana cikin damuwa da takaicin cewa kowa ta samu, ita bata samu ba. Amma ikon Allah, a daren da ta kawo shi masaukinta, tun a daren Allah ta'ala ya fara nuna mata aya a kansa. Allah ya sa mu dace. Fa akhadathu sallallahu alaihi wa sallam wa hadiyat bihi hadwatan igtabata laha al-akharun. Wato sai ta ɗauko Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ta rabauta da abin da har sauran 'yan uwanta ma za su riƙa buri da fatan ina ma da a ce su suka samu. Algibta kenan. Wasu ma Abi Dhu'aibin walidu Halimata Abdullahi ibn al-Harith. Shi Abi Dhu'aib, wato mahaifin ita Halima, sunansa Abdullahi ibn al-Harith. Wasu muzaujiha al-Harith ibn Abdul Uzza, shi kuma mijinta sunan shi Harith ibn Abdul Uzza. Wa kilahuma min bani Sa'ad bin Bakrin bin Hawazin. Sannan kuma dukansu dai 'yan ƙabilan Banu Sa'ad ne ɗan Bakar, kuma suna, ko kuma ka ce suna cikin wato ƙabilan Banu Sa'ad ɗan Bakar ɗan Hawazin.
Wa auladul Harith bin Abdul Uzza ikhwatuhu sallallahu alaihi wa sallam min rada'ati hum. ‘'Ya'yan Halima, ko kuma ka ce ‘ya'yan shi Harith ibn Abdul Uzza, wanda suke dukansu ‘yan uwan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama na shayarwa, ga su kamar haka: Akwai Abdullahi, akwai Unaisatu, akwai Judamatu, akwai Shaima, ko kuma ita ce ake kiranta da Shaima, wa laqabun galaba ala ismiha, wanda wannan laƙabi ne wanda ya rinjaye sunanta. Wa kanat tahdunu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ita wannan Judama ɗin ko kuma Shaima ta kasance ita ce takan raini Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Alhadana shine reno, a goya mutum a sauƙi ai kaza, da yadda dai ɗabi'an yara yake da ƙannunsu maza. To ita wannan Shema ɗin ita ce take wa Annabi sallallahu alaihi wasallama haka a lokacin, ita kuma mahaifiyarta ita ce take shayar da shi. Su waɗannan su ne ‘'yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallama na shayarwa. Shi wannan Abdullahi, ana cewa a lokacin da Halima ta zo Makka domin neman abin shayarwa, to a lokacin shi Abdullahi shine yake jariri, shi take shayarwa a lokacin. Shi yasa kissanta tana faɗin cewa tana tare da jaririn da baya ma samun nono daga jikinta, amma a wannan daren da ta ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaron kullum kuka yake da daddare saboda babu abinci, amma a wannan daren suka yi bacci lafiya lau. Kuma da suka tashi da safe suka tarar da raƙumarsu hantsanta ya cika da nono, kafin lokacin ba a iya tatsan koda ɗigo ɗaya na nono. Sannan ta ba da labarin tun lokacin da za su zo da yadda ma yankin yake na talauci da yunwa da fari da rashin ruwa, amma ita dai Allah ta'ala ya kuɓutar da ita daga wannan ranar, domin ta ba da labari, irin labarin da ta bada za ka fahimci duk da raunin da mutanen yankin suka shiga na talauci da wahalar rayuwa, to ita na tiyaninka na kowa, domin a lokacin ba ma ta iya ba jakin da take hawa abinci, ba a iya ba raƙumar abinci. Saboda haka in ana tafiya, to raƙumarta ita ce tafi kowace lalaci da rashin tafiya da sauri, sai an tafi an yi mata nisa a tsaya jiranta. Duk ita ta bada labarin nan da kanta, kuma ruwaya ingantacce wanda Ibnu Sa'ad ya kawo, Ibnu Hisham ya kawo a cikin sira. Amma lokacin da ta anso Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala ya sanya albarka masu yawa, wanda ita da kanta tana ambatan wasu daga cikin abubuwan. Bari mu ji. Mala ya ce barakatun fi baitin rada'a, wato albarkatun da aka samu daga gidan shayarwa, ma'ana gidan da aka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga irin albarkan da suka samu dalilin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan gidan. Wa qad darratil barakatu ala ahli hadha albayti muddata wujudihi sallallahu alaihi wasallama bainahum. Mala yace haƙiƙa darratil barakat, in ka ji an ce darra, wato fa abin da yake kamar a ce ne an kama ka huda fiye wuta haka, sai ka matsa ledan, ruwan yana fitowa da ƙarfi, shi ake nufi da darra. Larabawa sukan amfani da shi idan aka tatso nono daga hantsan sanuwa ko kuma raƙumi ko akuya, wannan fitowan da yake da ƙarfi shine darra ɗin. So albarkatu, me za mu ce da Hausa kenan, sun kwararo gidan da aka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kasance a gidan. Wa min ma ruwiya min hadhihi albarakat, cikin abin da aka ruwaito na irin waɗannan albarkatun a babin misali, anna Halimata lamma ja'at ila Makkata kanat al-ayyamu ayyama jadabin wa qahatin. Wato Halima tana ba da labarin lokacin da ta iso garin Makka domin neman abin shayarwa, wato lokacin suna cikin wasu kwanaki ne na fari da rashin ruwa da rashin abinci da yunwa. Wa kanat ma'aha atanun kanat abta'a dabbatin firrakabi mashiyan li ajli dha'afi wal huzal. A lokacin tana tafe da jaka, ko tana kan jaka da suke tafiya tare, wanda ita wannan jakar mace, wato a cikin dukkan wannan ayarin Ita ce jaka mafi sauri a wurin tafiya saboda rauni da kuma rama da ke damunta. Wa kanat ma'aha naqatun la tadurru bi qatratin min labanin. Sannan kuma tana tare da raƙuma mace, ba a iya samun ko da ɗigon nono a hantsanta. Wa kana laha waladun saghirun yabki wa yasrukhu tulal laili li ajalil ju'i. Sannan tana tare da wani ƙaramin yaro da take shayarwa, wanda shine ɗanta Abdullahi. Tsawon dare kuka yake yi saboda yunwa da rashin abinci. Wala ya namu, baya bacci, wala ya turuku abawaihi ya namani, kuma ba ma ya barin iyayen nasu su ma su sami yin baccin. Ɗabi'ar dai yaro a yau, idan yaron ka bai da lafiya cikin dare, to fa baka ga ta bacci ba. To haka shi wancan yaron yake, amma shi nashi ba rashin lafiya bane, yunwa ne. Falamma ja'at Halimatu bin Nabi sallallahu alaihi wa sallam ila rahliha wa wada'athu fi hijriha, aqbala alaihi thadayaha bima sha'a min labanin. Wato yayin da Halima ta ɗauko Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta kawo shi masaukinta a garin Maka kenan, kafin gari ya waye su tattara su koma garinsu. Wa wada'atu fi hijriha, ta saka Annabi a ɗakinta, aqbala alaihi thadayaha bima sha'a min labanin, sai nonanta ya fuskanto Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya samu na nono. Fashariba hatta rawiya, wa shariba ma'ahu ibnuha as-saghiru hatta rawiya, thumma nama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha nonon ita Halima har sai da ya ƙoshi, shi ma wancan ɗan nata ya sha nono har sai da ya ƙoshi, duka sai suka yi bacci. So wannan kaga aya ta farko kenan, ko kuma ka ce alama ta farko, wanda yake kafin wannan lokacin shi ma ɗan nata baya samun abin da zai sha. Wa qama zawjuha ila naqati fawajadaha hafilan bil labani. Da safe mijinta ya tafi wurin raƙumarsu, sai ya samu hantsanta cike da nono. Fahalaba minha man tahaya bi shurbihi Rayyan wa shib'an. Ya tatsa abin da suka sha har sai da suka ƙoshi. Thumma bata bi khairi lailatin, sannan suka ƙara kwana cikin alkhairi, wato nonon da ya ishe su a wannan yinin gaba ɗaya. Walamma kharaja raji'aini ila badiyati Bani Sa'adin, rakibat Halimatu tilkal atan. Yayin da suka kama hanyarsu na komawa zuwa ƙauyar Bani Sa'ad, Halima sai ta sake hawa wannan jakan da ta hayo a lokacin da za su zo, wacce mala ya siffanta mana ita da cewa ita ce mafi wato lalaci ko rashin tafiya da sauri cikin wannan ayarin saboda rauni da kuma rama. Halima bayan ta hau wannan jakan, wa hamalat ma'aha annabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ta ɗauki Annabi ta ɗora shi akan wannan jakan. Wato kaga abin hawa ne guda biyu, mijinta ya hau wancan raƙuman da kayayyakinsu da wancan ɗan nashi, ita kuma ta hau jaka kila ɗan wasu raguwan kayayyaki da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asra'atil atanu hatta qata'at birrakabi. Jakan nan da ta fara tafiya na sauri da kuzari har sai ta tsere ma dukkan ayari ko karaukan da suke tare. Walam yastati luhuqaha shay'un min al-humuri, babu wata jaka da ta iya cin mata saboda lafiya da kuzari da ƙoshi, wanda yake duka wannan ya samo asali ne daga albarka na ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta yi. Har sai da ‘yan uwan tafiyanta suka riƙa yin mata ƙorafi cewa wai ba wannan ne jakan naki lokacin da za a zo take kaza da kaza, sai mun jira ki ba, in ta faɗi sai an tara an ɗaga miki ita? Ta ce ita ne, albarka ne Allah ya sanya. Dan har tana iya siffanta jakan ma tana cewa kamara, wato jaka ce da gashinta yake da haske, ba baƙa ba ce. Walamma qadima fi diyarihima diyari Bani Sa'din wa kana ajdaba ardillahi, yayin da suka isa gidajensu, ma'ana wato badiyatu Bani Sa'ad kenan, a lokacin wannan yankin Shine yankin da ya fi ko'ina rashin ruwa da yunwa da talauci saboda matsalar ruwan sama da ya yanke. Kanat ghanamuhuma taruhu alaihima shiba'an mumtali'atal hawasiri bil alafi wa mumtali'atal duru'i bil labani. Wato a lokacin da ake cikin wannan yanayi, ba abinci, babu ciyawa, ba ruwa, saboda yunwa da rashin ruwan sama, amma duk lokacin da awakin Halima suka fita kiwo, to za su dawo mumtali'atal hawasiri, wato cikinsu ya cika bil alafi da abinci, wa mumtali'atal duru'i bil labani, kuma hantsansu ya cika da nono. Fakana yahlibani wa yashrabani wa ma yahlibu insanun qatrata labanin. Wato Halima da ita da mijinta sukan tatsa nonon awaki su sha, awakinsu kenan, a lokacin da yake kaf a wannan yankin babu wani mutum da yake iya tatsan ɗigo ɗaya na nono a hantsan akuyarsa. Falam yazala ya'rifani min Allahi ziyadata wal khaira hatta iktamalat muddatu rada'a wa madat sanatani fa fatamathu Halimatu wa qad ishtadda wa qawiya fi hadhihi al fatara. Falam yazala, basu gushe ba, Halima da ita da mijinta, ya arifani min Allahi ziyadata wal khaira, suna ganin ƙari da alkhairi, ko ka ce alkhairi da ƙari daga Allah ta'ala, hatta tamalat muddatun rada'a, har sai da adadin kwanakin da aka yi da ita na yarjejeniyar shayarwa ya cika. Wa madat sanatani, kuma shekara 2 suka ƙare, dama shekara 2 ne. Fa fatamatu Halima, Halima ta yaye Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin, wa qad ishtadda wa qawiya fi hadhihi al-fatara, amma ɗan shekara 2 ne, gabansa yayi ƙarfi, yayi wayau, wanda zaka ga ruwaye da yawa suna ambatan cewa abin da Annabi yake yi a wannan lokacin sa'anninsa ba za su iya ba, saboda yana samun wata kulawa ta musamman daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ga za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Insha Allahu akwai ɗan sauran abin da ya rage don gane da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a Bani Sa'ad. Akwai ɗan tsokaci a taƙaice insha Allah, kasancewar muna cikin wasu kwanaki masu albarka, masu ƙima da mutunci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato muna cikin watan Al-Muharram, wata na farko a cikin kalandar Musulunci, sannan yana daga cikin watanni guda huɗu da Allah ta'ala ya kira su da arba'atun hurum, wato watanni guda huɗu masu alfarma, wanda yake duk lokacin da mutum ya girmama wani abu da yake da alfarma a wurin Allah, to wannan alama ce ta tsoron Allah a zuciyarsa. Waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu, Allah ta'ala ya haramta yaƙi a ciki saboda ƙimansu da darajansu. Sannan kuma kamar shi wannan watan na Al-Muharram, akwai shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin wannan watan wanda ya bambanta da sauran watanni, shine kwanakin 9 da 10 ga watan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta azumi. Wannan azumin shine ake kiran shi da Tasu'a da Ashura. Haka ne ko? Idan mutum ya azumci wannan azumin guda biyu, Annabi sallallahu ya ce Allah zai gafarta masa zunubin shekara ɗaya. Saboda haka ya ku ƴan uwa, mu daure ya zama mun amfana da wannan. Kuma wannan ita ce shiriya, ita ce koyarwa, ita ce karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanya baƙaƙen kaya a waɗannan kwanakin da nufin baƙin ciki da jimami, wannan ba koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne. Kamar yadda yake kuma sanya fararen kaya da dafa abinci da sauransu, shi ma ba shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne. Wannan bid'a ce ta Rafida da kuma Nasiba, wanda su Rafida suka zo da baƙin kaya da kuka da ihu da azabtar da kai, Su kuma Nasiba suka zo da sanya farin kaya da sauran abubuwan da suka kawo na bidi'a. Allah ta'ala ya tsare mu. Sannan a wannan kwanakin idan sun zo, kasancewan tun da dai masu bid'a suna sabunta kwanakin da bid'o'i, to zai kyau a ce kuma waɗanda suke kan shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ci gaba da wayar da kan al'umma da abin da ya tabbata a musulunci na haƙiƙanin abin da ya faru a waɗannan kwanakin. Mai littafin Hiqbatu min Tarikh, Allah ya saka masa da alkhairi, Muhammad Uthman Khamis, ya rubuta littafin Hiqbatu min Tarikh don ya warware wasu shubuhohi da kuma wasu ƙarerayi da aka jingina wa tarihin musulunci, kuma aka taɓa wato mutuncin wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda taɓa mutuncin irin waɗannan mutanen, irin Sayyidina Abubakar da Umar da makamantansu, to kai tsaye taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, kuma zaginsu zagi ne ga Annabi sallallahu, kuma ƙaryata Alƙur'ani ne, domin Alƙur'ani ya wanke su, ya yabe su, ya ce su mutanen kirki ne. Idan mutum ya zo ya aibata su, kamar yana zagin Annabi ne, a gefe guda kuma kamar yana so ne ya tallata wa duniya cewa Annabi bai yi nasara ba, ya rayu cikin sahabbai amma karantarwar shi bata iya shiryatar da su ba, ya tafi ya bar su sun lalace, da sauran abubuwan da za ka iya hararowa akan wannan. Ɗan abin da nake so in ɗan ambata kaɗan shine a aƙidar Shi'a, wanda su idan kana karanta littafansu to sana faɗin shi da abin da ya fi wannan girma. Za ka ji suna cewa dinul imamiyya, kamar yanzu ka ce addinin Shi'a. Idan ka faɗa haka fa kayi daidai. A wurinsu su ba ƙungiya suke da ita ba, ba wai aƙida ce irin da zaka ce yanzu akwai ahli sunna, akwai ƙadariya da jabariya. A'a, su a cikin littafansu zaka gani daga manya-manyan malamansu, idan za su ba da wani labari sukan ce wannan haka yake addinul imamiyya, ma'ana a cikin addinin 'yan Shi'a. So a cikin wannan addinin nasu suna da wasu abubuwa guda 13 wanda babu wata ƙungiya ta ɓata da take da wannan abun sai su kaɗai. Kuma kowane guda ɗaya idan ka ɗauko shi, to yana ƙunshe da wasu abubuwan da za ka fara daga fasikanci, wani abun ya kai haddin nifaƙa, wani abun ya kai ga kafirci da shirka ga Allah. Misali, ka ɗauki al'imama, su kaɗai suke da aƙidar imama a cikin duka ƙungiyoyin ɓata gaba ɗaya, wanda kaga Shaharustani a cikin Almilal wa Nihal ya ambaci ƙungiyoyi masu yawa da sun kusa guda 70, irin su Ibn Hazmin a cikin Alfisal ko Alfasal, ana kiran littafin da suna guda biyu, Fil Milali wa Nihali wal Ahwa da makamantansu, sun ambaci ƙungiyoyi da yawa waɗanda suke ƙungiyoyi ne na ɓata amma suna jingina kansu zuwa ga musulunci. To a ciki 'yan Shi'a sun bambanta da duka waɗannan ƙungiyoyin da abubuwa kusan guda 13. Abu na farko, imama. Da wannan imaman ne 'yan Shi'a suka kafirta sahabbai gaba ɗaya. Da wannan imaman ne suka canza abubuwa da yawa na addinin musulunci. Sannan suna da al'isma, wanda daga cikin aƙidarsu akwai ismatul a'imma, wanda wannan aƙidar na ismatul a'imma ta bayi zuwa ga sun riƙa ba ma waɗannan limaman nasu wato sifa ta Allah. Kai wani wurin ma sukan siffanta limama, sukan fifita limamansu akan Allah ta'ala. Allah ta'ala ya tsarkaka, ya nisanta daga abin da suke jingina masa. Sannan suna da irin su aƙidar raja'a, suna da aƙidan taƙiyya, suna da ga sunan dai aƙidu miyagu, wanda idan dama ta samu, insha Allahu wata rana tunda an fara silsila na muhadara, insha Allahu za a zo a yi magana a kansu. Sannan hatta shi wannan abin da ya faru na waɗannan kwanakin da irin abubuwan da suke ambata na Allah ta'ala ya ƙaddara shahadan Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a ranar 10 ga wannan watan. Wannan wani abu ne da malamanmu suke cewa ƙaddara ta riga fata. Allah ya rubuta haka zai faru da abubuwan da suka faru kafin hakan da bayan hakan. So amma kusan Dama an yi haka ne ko kuma sun yi amfani da wannan daman ne don yin wani abu a musulunci, kuma sun ci nasarar yin haka. Wannan abin idan ka bibiyi tarihi za ka ga suwa suka gayyaci Husaini zuwa Kufa, za ka ga 'yan Shi'a ne. Don Allah jama'a, ana jina? Suwa suka gayyato Husaini zuwa Kufa? 'Yan Shi'a ne. Muslim ibn Aqil da ya fara zuwa a madadin Husaini, da wasiƙun da aka rubuto ma Husaini da duka abubuwan, 'yan Shi'a ne, da irin yadda suka yi da kaza da kaza. Shi yasa idan mutum ya karanta Minhaji Sunna na Ibn Taymiyya a lokacin da yake tattauna wannan, wato zai ce maka babu wata ƙungiya wala a cikin musulunci wala a wajen musulunci mafi ƙarya, mafi yaudara, mafi shaidan zur kamar 'yan Shi'a. Wannan sun ma kowa zarra akan wannan. Su suka gayyato shi, su suka kashe shi, ba kuma shi kaɗai suka kashe ba. Wanda yake cikin marubuta akwai wanda yake cewa sun kwatanta kansu da Yahudawa a lokacin. Ma'ana Yahudawa Allah Ta'ala ya yi musu uquba lokacin Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, suka bauta wa ɗan maraƙi. Cikin uquban da Allah ya musu ya ce to su kashe kawunansu. Su ma 'yan Shi'a sai suka ce bari su yi haka, kila ko Allah zai yafe musu. Daga nan kuma da suka fara, sai kuma suka kuma suna zagin sahabbai idan sun zo zagayen. Sai suka ce to bari su yawo suna tafiya suna wahalar da jikinsu, mutum ya gudun fanfalaki tun a duniya kafin ranar tashin alkiyama. Suna tsatsaga jikinsu, suna azabtar da kawunansu, wasu har su kashe kawunansu. Daga baya kuma sai suna amfani da waɗannan kwanakin don dira akan mutuncin sahabbai da zaginsu da yin musu ƙarya da ƙazafi da zagin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da suka yi kama da haka. Almuhim dai a zai kyau musulmi ya zama ala basiratin min amrihi. Aƙalla ko mutum ba zai iya ɗaukar littafi ya karanta ya fahimci waɗannan abubuwan ba, kuma ƙila baka taɓa sauraron wani kaset na wani malami ba, to idan ka ga wani abu irin wannan wanda yake da ruɗani da shubaha, ka je ka nemi ƙarin bayani wurin malamai na Allah su yi maka bayanin haƙiƙanin abin da ya faru. Domin a wannan zamani ne da yake cike da fitintunu, kuma dandanan mutum zai iya zamewa daga tafarkin musulunci. Allah Ta'ala ya tsare mu. Malaman musulunci sun yi Allah wadai, sun faɗi maganganu akan Shi'a, malamai masu yawa, wanda yake dai duka in Allah ya yarda, na san ga shugaba nan ga kuma malam a tare, malaminmu a gashi kusa, za a shirya wani abu kila ko nan gaba idan an ga buƙatar haka a nan kusa, domin a ɗan yi bayani ko da a taƙaice akan wannan. Allah Ta'ala ya samu dace. Saboda haka dai abin da yake kan mu musulmi shine biyayya ga shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin koyi da abin da ya zo da shi da bin tafarkin magabata na ƙwarai. Wannan shine abin da Allah Ta'ala ya umarce mu da shi, yake cewa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin wallahi ma tawalla. Babu wasu mummunai a duniya da zaka daga idan ka ce sahabbai ba muminai ba ne. Ba sauran wani mumini kuma, tunda Allah Ta'ala ya ambaci Annabi da tafarkinsa, to su wane ne muminan da suka wato suka yi koyi da annabin da za mu tafarkin su? Su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah Ta'ala ya ƙara yadda a gare su, ya ƙara tsare mana mutuncinsu, kuma ya tabbatar da mu akan tafarkin su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.